Addinin Musulunci gaba ɗaya, malam, duk shar'antawar da aka yi mishi saboda ya tsare wasu ababe ne guda biyar. Duka duniya, duk shari'ar Musulunci ka saka ta ƙarƙashin biyar ɗin nan duka. Na ɗaya, hifzuddin, tsare addinin Musulunci. Mun ji na ɗaya. Na biyu, hifzun nafs, tsare rai. Na uku, hifzun nasli wal ird, tsare tsatso da mutunci. Na huɗu, hifzul mal, tsare kuɗi, dukiya. Na biyar shine hifzul aql, al aqlu, tsare hankali. Allah sarki! Ayan nan da na karanta yanzu, ku ji Allah ya ce, na ce muku hifzuddin ko? Idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a, la yushrikna billahi shay'a, hifzuddin. Kun ji na ɗaya? La yushrikna billahi shay'an wa la yasriqna, ba su sata, hifzul mal. Kun ji kuɗi. Wala yasriqna wala yaznina, hifzul ird, hifzul nasl. Kun ji nan na uku ko? Wala yaznina wala yaqtulna auladahunna, hifzun nafs, tsare rai ko? Ai kun ji huɗu sun cika, saura na biyar. Suka ce na biyar zaka gane shi ne istiqra'an min al-adilla. In ka kalli dalilan, mai hankali ɗaya ne zai ce ba zai shiga ba, wanda bai da hankali ne zai ce ba da shi ba. In aka ce ka zo ga wani addini zai tsare addinin da kanshi, zai tsare rayuwarka, zai tsare dukiyarka, zai tsare mutuncinka, kuma ka ce ba za ka shiga ba, ina jin wanda bai da hankali ne kawai zai ce ba zai shiga ba. Ai kun gane wannan ayan ko? Ta haɗe su gaba ɗaya ko? Haka malamai ke cewa. Allah mai iko! Akwai wasu ayoyin waɗanda ba wannan ba, irin su ayatul wasaya masalan, ayatul wasaya al-ashra wancan na An'am: قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس تاداوكو التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به تنهركم لعلكم تعقلون. Kafin ma aje wala taqrabu mal yatim, ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. In kullu ra'ayatul wasaya al-ashra, wasiyoyin guda 10, sai da aka fara da la'allakum ta'qilun, sannan la'allakum tadhakkarun, sannan la'allakum tattaqun. Saboda sai in kana da hankali, malam, sannan a fara magana da kai. Ana gai hukumce hukumcen harko, Allah ya fara cewa zalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun, ha, la'allakum ta'qilun. Saboda hankali yana da girma a rayuwar ɗan adam. Zan zo akai dai. Almuhim, yanzu ina so ku ji takriri. To duk shari'ar Musulunci za ku saka ta ƙarƙashin ababen nan guda biyar, kuma hankalinku kwance.